Zan nuna baƙin ciki na ga abin da ya faru ga mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Yariman Bakura. Allah ya sani, waɗanda suka yi wannan wulakanci babu ɗan PDP ko ɗaya, ba 'ya'yan jam'iyyar PDP ba ne. Ba 'ya'yan jam'iyyar PDP ba ne, domin 'ya'yan jam'iyyar PDP na jihar Zamfara masu ɗa'a ne, masu kunya ne, masu karamci ne, kuma masu biyayya ne ga shugabanninsu. Duk shugaban PDP na kowace local government babu wanda ya ce ma magoya baya ne in kun je kuwa wani ihu ko ku ci mutuncin wani.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Da farko zan yi abin da na saba na in yaba ma waɗanda na saba yaba ma, irin su Kwamishina Ahmed Yandi, irin su Kwamishina Manar Haidara, irin su Tsalha Mendes, irin su Buhari Mai Jega. Akwai wani yaro wanda je a wannan taro ban san shi ba, amma dalilin bibiya ta da yake ya ganni kuma ya karrama ni, mai suna Bello Usaini, wanda gari ɗaya suka fito da Dodo, kuma local government ɗaya da Dodo, kuma jajirtaccen yaro ne akan mai daraja gwamnan jihar Zamfara, wanda shirye muke irin waɗannan yara mu zaƙulo su, mu yi tafiya da su kuma mu karrama saboda gudunmuwar da suke ba mai daraja gwamna. To da farko taro, alhamdulillah, mun wa Allah godiya da Allah ya kaddara an yi taro lafiya, an tashi lafiya, kuma Allah ya mai da manya-manyan bakin mu lafiya gidajensu. Babban farin cikin da na fara yi wurin wannan taro, lokacin da na je bakin ƙofar gate, an rufe gate. Wani jami'in tsaro ban san shi bai san ni ba, haka kawai na ga ya taso yayi wuri na. Na ma tsorata. Da zuwa sai ya ce, "Ba sarkin yaƙi ba ne?" Nace, "Sarkin yaƙi ne." Ce, "To a buɗe maka shiga, ina motar ka?" Wallahi abin ya ɗaure min kai, jami'in tsaro ya san darajar sarkin yaƙi har yayi jagoranci a buɗe ma sarkin yaƙi gate ya shiga dalilin mai daraja gwamna. Nawa Allah godiya. Shi da kai ne duk kurɗa sai da ya ɗaga hannu ya yi min dariya a matsayin ni ina faɗa da shi. Kuma Abba Gida Gida ya riƙe hannuna ya kuma karrama ni, ya ce, "Sarkin yaƙi, ka tare jihar Zamfara, mai daraja gwamna ya riƙe maka, ya dahi maka kan maciji, kana wasa da bundi, ka guje mu ka dawo jihar Zamfara." To wannan abu cikin dubun jama'a yi maka haka, kuma manya su yi ma haka, wallahi ba karamar karama ba ce.
Sai sarkin yaƙi, a wanda ya zanta ko kuma ya samu gana da gwamnoni guda biyu a wannan lokaci, ai yana ganin kila su kansu masu kallo sai sun amfana da roman da kashi.
Wallahi ba ganawa ne da su tasiri ba, kuma shi duk babu gana da muka yi, ya dai daga na hannu yayi dariya. Kuma su jami'an tsaron gwamna sun nuna mini ƙauna, musamman jami'an tsaro na gwamnan jihar Zamfara mai daraja gwamna, sun san ni, sun san gudunmuwar da nake ba mai daraja gwamna, har suka buɗe gate suka ce wancan sarki yaƙi ne, a bar ya wuce, suka karrama ni. Allah Ubangiji ya tsare su, ya ba su lada da karamcin da suka wa sarkin yaƙi. Sun nuna soyayyar su da mai daraja gwamna ba karama bace, kuma sun nuna duk mai son mai daraja gwamna masoyinsu ne. To kamin in yi wasu maganganu, bari in yi yabo ga taron da aka yi. Kowa ya ga irin manya-manyan da aka gayyato suka zo. Akwai waɗanda su aka gayyato ma su haƙi zuwa, kuma 'yan jiha ne, haihuwa a jiha, kuma waɗanda sun riƙe mukamai a jiha. Na biyu, zan nuna baƙin ciki na ga abin da ya faru ga mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Yariman Bakura. Allah ya sani, waɗanda suka yi wannan wulakanci babu ɗan PDP ko ɗaya, ba 'ya'yan jam'iyyar PDP ba ne. Ba 'ya'yan jam'iyyar PDP ba ne, domin 'ya'yan jam'iyyar PDP na jihar Zamfara masu ɗa'a ne, masu kunya ne, masu karamci ne, kuma masu biyayya ne ga shugabanninsu. Duk shugaban PDP na kowace local government babu wanda ya ce ma magoya baya ne in kun je kuwa wani ihu ko ku ci mutuncin wani. Babu. Bale uwa uba ubanmu jagoranmu mai daraja Gamjin Gusau ya nuna baƙin ciki ne da abin da ya faru, amma tun da mun gano ba 'ya'yan jam'iyyar PDP ba ne, muna ba Yariman Bakura haƙuri da masoyan Yarima. Allah ya sani babu ɗan PDP ko guda, kuma ni sarkin yaƙi na yi baƙin ciki, na yi tir da Allah wadarai da abin da aka wa mai daraja Yariman Bakura.
Wasu ne suka yi aikin tun da ka ce?
Wallahi ina tabbatar maka 'ya'yan jam'iyyar APC ne, domin ai a wannan zuwa dama sun je a matsayin masu gidajensu za su zo, masu gidajensu ba su zo ba, sai suka ɗige da su wa Yarima Wulakanci a ce mu yan PDP mu muka sa a mai wulakanci, to wallahi babu hannun mu ciki, kuma babu hannun mai daraja gwamnati.
Ba ka ganin su uwayen gidan nasu tunanin tsoron su ma kada a yi musu kowane hana su shigo?
A'a, tunanin dai ba abin da su haƙulla, kuma in sun zo za su ga abin da wannan gwamna ya yi ba su taɓa yin irin shi ba, shi ne ya hana musu zuwa. Babu wani ihu da za a yi musu. Kuma mu mun ji daɗi 100% yadda duniya ta ga yadda aka karrama wa'annan mutane 'yan sa kai. Ina kira.
A kayan mu je can, sarki yaƙi, na ga kuka kwajen sanarwi kun bayyana cewa a taron gaba da za a yi ba wai na siyasa ba ne, taro ne na haɗin kan al'umma da kuma samar ma jiha zaman lafiya da sauransu. To amma sarki yaƙi, sai ga shi abubuwa suka canza, taro wuri ya koma taron siyasa, aka kai ana jiwa ana magabata ko.
Na gaya maka, Na gaya maka, taro ba na siyasa ba ne, na ci gaban al'ummar jihar Zamfara ne. Wasu shaidannu ne kitsawa aka yi da gangan aka shirya wannan don a ɓata ma jam'iyyar mu suna, a ɓata mu mai daraja gwamna suna, a ɓata mu makarraban shi suna. Amma Allah ya gani kuma Allah shaida ne. Allah bai kama bawa da lahin da bai aikata ba. Mukarraban gwamna ba mutum guda wanda ya ce a je a wa wani wulakanci. Shugabannin jihar Zamfara na jam'iyyar PDP ba mutum guda wanda ya ce in wani ya zo ku wulaƙanta shi. Mai daraja gwamna ko da wasa shi bai ma taɓa cewa a wulaƙanta ko da maƙiyin shi ba, balle masoyin shi wanda ya zo ya ba da goyon baya a jihar Zamfara. Wallahi wannan babu ɗan jam'iyyar PDP, ƙarya ce, yarhe ne. Kuma Allah zai saka ma 'ya'yan jam'iyyar PDP duk wanda ya zarge su, ko shugabannin wannan jiha, duk wanda ya zarge su, wallahi Allah zai musu sakayya. Ba su da hannu, ba su da kuma shi Yarima ai ba jahili ba ne, mai ilimin addini ne, mai ilimin zamani ne. Ya yadda ya tabbata ba 'yan PDP suka mai wannan wulakanci ba, yaran wasu 'yan cinciya ne suka shirya su mai wannan cin mutunci. Mu babu hannunmu, kuma muna cikin masu bashi haƙuri.
To matsayin ku na jigogi a ita PDP, kun yaba ba zuwan da yi?
Wallahi mun yaba, mun yi maimaki, kuma mun yaba 100%, kuma mun ce Allah ya saka mai da alheri, Allah ya saka mai da alheri. Kuma mun yi fatar da ya zo lafiya ya koma lafiya cikin iyalan shi. Allah ya bashi ladan abin da ya zo yi. Waɗanda suka ci zarafin shi, Allah ya mai sakayya. Iyaka ta kenan.
Idan muka je ga abin da ya
Abin da ya gudana ga waɗannan mutane da aka ɗauka 'yan sa kai, kuɗi ba ta farko da zan ba da, zan koma ga ƙananan hukumomi duka, kantomomi su sani kada su bar waɗannan yara su kaɗai 'yan su tafi su riƙa yin abubuwa ba tare da rakiyar jami'an tsaro ba, domin waɗannan yara sun sai da rayuwarsu ne domin su ba ƙananan hukumomi goyon baya a kawo tsaro a yankinsu. Ya kamata su ko shugabannin ƙananan hukumomi, kantomomin nan, su ba su goyon baya miliyan bisa miliyan da duk tallafin da suke so, kamar yadda mai daraja gwamna ya ba da tallafin nan, su ma su jajirce su zama masu ba da tallafi ga waɗannan bayan Allah. Bayan Allah nan da ni da kai ɗan jarida, ko nawa za a ba mu ba za mu iya wannan aiki ba, amma suka ce sun ji sun gani, domin kishin jihar su, kishin yankin su, suka ba da rayuwarsu da rayuwar iyalinsu. To ya kamata shugabannin ƙananan hukumomi ku taimaka ma waɗannan yara su zama jajirtattu tare da rakiyar jami'an tsaro. Duk abin da za a yi, a yi shi tare da jami'an tsaro. Duk abin da za a aikata, a tabbata akwai jami'in tsaro aka aikata shi. Wannan shine roƙon da nake wa kantomomi. Na san za su yi haka domin su ma masu biyayya ne ga shugabansu, ko masu da'a ne ga mai daraja gwamna, kuma su ma sun fi kowa son a ce yankin su ya zauna lafiya.
Sarkin yaƙi, kana ɗaya daga cikin manyan baƙin da suka halarci shi wannan taro, gaban ka aka aiwatar da komai. To kai a naka gani, ya kakkalli ita huskar mai daraja gwamna a Dr. Dauda Lawal a wannan rana?
Ai ina ganin ko sanda aka yi ana sanin ya ci gwamna, bai taɓa jin daɗi kamar jin daɗin jiya ba. Ya ga ya tara jihohi, gwamnoni 'yan adawa ba 'yan fati ne ba, sun taho domin da gaske suke a yi tsaron, sun mara mai baya saboda kawai a samu ci gaba a yankunan nan gaba ɗaya, a ce yau ta'addanci ya ƙare. Ya ji daɗi, daɗi ne ma ya rasa abin da zai yi. Kai, a jiya mai daraja gwamna bai ma san abin da zai faɗi ba akan daɗi. Na gaya ma, ko a nasu ɗin da aka ya ci gwamna bai ji daɗi ba irin na jiya. Duk haka mu kiran mu a kullum a ci gaba da ba mai daraja gwamna gwamjin Gusau haɗin kai, domin wallahi in babu kan haɗin al'umma, duk yadda yake so ya kawo ci gaba, wallahi ci gaban nan ba zai yi ba. Yadda jiya aka bashi haɗin kai, aka nuna mai soyayya da ƙauna, to don Allah da girman Allah a ci gaba da nuna mai soyayya da ƙauna.
Ka saba halartar taruka daban-daban, amma sai ga shi ka halarci wanga taron na shi ƙaddamar da waɗannan bayan Allah. Shin kai a taka fahimta, ya ka shi wannan taron ya sha bamban da sauran tarukan, kai da ka ba matsayin ka gobe giyo, matsayin ka ɗan siyasa wanda ka tafiya taruka daban-daban?
Tsakanina da Allah ya sha bamban. Duk taron da nake zuwa taron siyasa ne.
Taron can za a yi naɗin mukami, can za a yi zaɓe, can za a ba wani mukami, can za a yi taro wuri kaza, za a yi kaza. Wannan kuma taro ne na ƙasa, na jiha gaba ɗaya, da kowa da kowace ɗan jam'iyya, babu jam'iyya ciki, magana jiha ce, kishin jiha zunzurutu. A taho, magana ce ta tsaro, ba magana za a ba wani mukami za a ci wani bace, a'a, magana ce ta tsaro. Kaga ya bambanta da tarukan da nake zuwa na siyasa. Wannan ba na siyasa ba ne. Duk wanda ya ce wannan taro na siyasa ne, ya ci amana siyasa. Wannan taro ne na kowa da kowa, amma ho mai kishi, mai kishi ga kuma da gaske bai son ta'addancin nan, shi zai da wannan taro ba na siyasa ba ne. Amma mara kishi zai kawo siyasa ga wannan taro. Don kaga rashin kishin yasa aka sa siyasa ga wannan taro. To bari in yi kira kuma har yanzu ga makarraban gwamnati da na saba yi. Yanzu don Allah jiya a ce jami'in tsaro kawai ganin cewar ni masoyin mai daraja gwamna ne ya karrama ni, a ce mukarraban gwamnatin jihar Zamfara, shin wai su sai mai zagin gwamna za su iya karramawa? Domin wani jiya analysis ya zo min akai, na ga an kama ɗan ƙuda Kabo lokacin da ya ci mutuncin mai daraja gwamna, aka kawo nan Zamfara. Amma da aka roƙi mai daraja gwamna, dama mai daraja gwamna mutum ne wanda shi salon alan ne, wanda shi don ka zagaye ka ci mutunci na bai damu ba, zai iya barin ka da Allah. Amma da aka roƙe shi ya saki bawan Allah nan, makarraban gwamnatin suka saka mu wancan da alheri wanda ke zagin gwamna. Amma sai ga mai yabon gwamna, mai yada ayyukan gwamna, mai yada alhairan gwamna, duk wani mai mukami jihar Zamfara, wai a ce yau ni sarkin yaƙi ina da kwana 75, babu wani wanda ya isa ya ɗaga hannu ya ce ni yau na ji daɗin kishin da yake wa mai daraja gwamna, bari in saka mishi. Wannan abu akwai ciwo, wannan abu akwai baƙin ciki. Jami'in tsaro ya san daraja ta. Wasu 'yan adawa 'yan APC su ganin cikin taro su karrama ni, 'yan wata jiha waɗanda nake faɗa da su gani kamar annabi da kahiri muke da su a jihar Katsina, amma wai su ha gane ni su ha karrama ni, wai mukarraban gwamna wai ba su iya karrama sarkin yaƙi. Kuma ina son in yi jinjina ga wani bawan Allah wanda ya karrama ni jiya, ina zuwa ga wanda ya karrama ni jiya, wanda ake kira Sardauna, ofishin mataimakin gwamna yake, bai taba gani na ba sai jiya cikin taro ya ganni ya jawo hannuna ya ce wannan ba sarkin yaƙi ba ne? Ban san shi ba wallahi. Nace sarki yaƙi ne, ce duk abin da kake kan mai daraja gwamna muna gani. Kai akwai wanda da na gaya mai cewa tun zuwa na garin nan kaza, cewa wallahi ƙarya ne. Yace ina ba ku gwamna ba, ya ce mukarraban gwamna. Nace wallahi, ya ce Allah shi kiyaye. To don Allah su mukarraban gwamnan nan, gwamna ya taimake su, akwai waɗanda mun sani, ya taimake su, ya taimaki iyayensu ma, shi a ɗauke da iyayensu, shi a ɗauke da su, amma wasu na baƙin ciki wai su saka ma mai so ne da alheri. To sai suke mu kama zagin gwamna sannan su saka mana, haka suke so mu koma gefe muna zagin gwamna sannan su taimake mu. A'a, in za ka yi duk gwamna kai ne maƙiyin gwamna. Wannan abin nasu duk wanda ya je shi duniya in ta ji wannan wallahi sai an yi tar da Allah wadare da su.
Amma sarki yaƙi, jami'an gwamnatin gaba dukkanin su kun gaisa da su wurin taron, to wani karamci wace ku gaisa?
Kai ne ba wasu jami'an gwamnati wanda muka gaida su, jami'an gwamnati su karrama ni, jami'an gwamnati ne na jihar Katsina. Wa'annan kuma jami'an tsaro na 'yan sanda na gwamnati na jihar Zamfara su suka karrama ni suka buɗe min gate. Wa'anda kaji ina yabo wa'annan, in akwai wanda ya karrama ni wurin taron nan shine na gaya maka shi wannan Sardauna wanda a ofishin deputy gwamna, ban san shi ba. Haka ni yanzu duniya ta san ni, sai in ganka ko kashe ni za ka yi, ban san ka ba amma kai ka san ni. Domin a jiya akwai jami'in tsaro ma da ya ce min wa'incan taron sarki ya kaje wurin can domin yan APC ne, kuma wallahi kai suke ta kallo suna hirarka. Kaga kenan ni duniya ta sani, har wani ma ya ce maka wai bai san wa sarki yaƙi ba a Zamfara, wallahi ƙarya yake, munafiki ne. Kuma wallahi in dai a haka za su tafi sun ci amanar gwamna, Allah shi isa mun gwamna gare su. Wallahi sun zalunci gwamna, domin a ce wani zai shigo jihar Zamfara kwana 75 akan mai daraja gwamna, a ce wai kai ina da maganganun da wasu ne ke tausata, wallahi in ne musu sai sun yi mamaki, saboda ai wannan abin kunya ne. Ka duba daga nan na tashi Kaduna aka kira ni program aka haɗa da ɗan APC ɗan Matawalle awa guda, ka kira ɗan jarida ka ji sa kai da aka wa ɗan Matawalle. Amma ƴan nan mukarraban gwamnan da an zagaye da gwamna, ni ruwansu su abin da suke so kawai in gwamna zai su faɗi gaban shi ya ba su nasu su, amma su suna jin ciwon su ɗauki wannan report su kyautata mu masoyan gwamna. Amma da zagin gwamna nake yi, da suka gwamna nake yi, da ɓata gwamna nake yi, da sun karrama ni.
Ya maganar motar da an kai ma alƙawari ta samu isuwa?
Waye ban ita? Ni ko keke babu wanda ya ban mu balle mota.
Amma ka faɗi da bakin Amma alƙawarin
Ko keke. To ya yi mai alƙawari an ban, an bani. Shi wanda ya mai alƙawarin bai da mukami ko na kashi a gwamnatin.
Shi ma.
To amma san da Yamma alƙawari.
Shi yasa nake mai uzuri. To ai bai da mukami ko na kashi.
To amma tun kafin ya riƙa mukamin bai shi da mukamin kuma.
Na tabbatar maka shi wannan na yi imani da Allah da na san zan mutu haka na san zai cika wannan alƙawari. Zai cika shi, kwantar da hankalinka, cikin ɗan lokacin da zai cika wannan alƙawari.
Ma alƙawarin cewa sai in ya samu mukami zai baka mota.
Yau dama don mukami ya ce zai ban mota, shi don soyayya ta da mai daraja gwamna ya alƙawari. Don soyayya ta da mai daraja gwamna kuma na ce maka ka ban ɗan lokacin nan zaka ga ya cika wannan alƙawari. Shi ai mutum ne wanda ke son mai daraja gwamna, mai bin mai daraja gwamna, mai ƙaunar mai daraja gwamna. Yanzu ka duba talaka wanda bai da ko sisi shi ke ganin sarkin yaƙi ya karrama shi a wurin taro. Talaka wanda bai da ko sisi shi ke ganin sarkin yaƙi ce Allah ya saka mana alheri. Mace yar jihar Zamfara ke ganin sarkin yaƙi ta ce Allah Ubangiji ya biya ka da abin da kake mai daraja gwamna. Amma waɗanda ke an san miliyoyi ga mai daraja gwamna, waɗanda ke tsara miliyoyin ƙarya suna saman kujeru na siyasa, kuma su ne ba su taimakon ɗan siyasa irin sarki yaƙi. Na gaya ma akwai maganganu waɗanda da farko dai ina roƙo a gyara, wallahi a gyara, wallahi a gyara. Makarraban gwamnati abin da ke min ciwo, wai duk wanda ka tunkara sai ka sun ce wallahi wannan gwamna ka san bai ba da kuɗi, wannan gwamna bai walfiya, wannan gwamna a hankali. Kun ci amana gwamna, wallahi wallahi ƙarya kuke. Gwamna na baku kuɗi, gwamna ne muku walfiya, kuna gaya ma talaka gwamna bai walfiya. Wallahi ƙarya kuke, kun zalunci mai daraja gwamna.
Sarki yaƙi, da yake ba mu da cikakken lokaci. A ranar Asabar nan mai zuwa ake sa ran gudanar da zaɓe na cike gurbi a garin Shinkafi na ɗan majalisa. A can akwai wato shi ɗan majalisa wanda ke ci yanzu na APC, za a kara tsakanin APC da PDP. Yau kai matsayinka na jigo uba jagora a ita wannan jam'iyya ta PDP a arewacin Najeriya, shin kana ganin za ku iya kawo wannan ɗan majalisa?
Ko da fasto ake takara can, in dai dan PDP ne, Allah shi bashi nasara. Kuma shi wannan dan APC, Allah ya sa ya riga rana faɗuwa. Wannan dan majalisa mai takara ƙarƙashin jami'ar PDP, Ubangiji Allah shi bashi wannan kujera don isa Annabi Muhammad Alqur'ani. Wallahi ban san shi ba.
To kun yi abin da zai samu nasarar ne?
Eh, mun yi. Ai wannan abin kadai da mai daraja gwamnati ke yi jihar Zamfara, ko wannan remote ya tsaida can ya ce duk mai sona ya zaɓi wannan remote, ina tabbatar maka kamin minti 30 wannan remote kowa sai ya rasa ma ina yake, ya ɓace saboda soyayya. Wannan abin da mai daraja gwamna ke jihar Zamfara, an san duk wanda mai daraja gwamna ya ce ku zaɓa, kaga ɗan Zamfara bai zaɓe ba, to sai mu ce Allah shi kiyaye. Gaskiya bai kishin jihar Zamfara, kun bai kishin mai daraja gwamna. Shi yasa muka ce Allah Ubangiji ya ba wannan ɗan takara na PDP nasara, Allah shi kada wannan na APC, Allah shi mai da wannan na PDP ya ba shi kujerar nan don isa Annabi Muhammad Alqur'ani. Ban da hulɗa da shi, ban da dangantaka da shi, bai san ni ba, wani nashi bai san ni ba, amma domin na tabbata mai daraja gwamna na da shawa da shi, duk abin da Gamjin Gusau ke so wallahi ina so, duk abin da Gamjin Gusau bai so ban so ne. Kowane irin abu ne wallahi ban so ne. Don kuka na tabbata soyayya ta da gwamna ya sa ne mai addu'a, Allah Ubangiji ya bashi nasara, Allah ya sa a ce jam'iyyar PDP ta ci wannan kujera don isa Annabi Muhammad Alqur'ani.
Menene kalamanka na ƙarshe?
Kalamai na na ƙarshe, ina ƙara kira ga mukarraban gwamnatin jihar Zamfara, tsakanina da Allah ku gyara, tsakanina da Allah ku gyara. Masoyan mai daraja gwamna, wallahi ku gyara. Soyayya ba haka take ba, ba a soyayya baki, wallahi ƙarya ce. In kuna gyarawa ku gyara, in ba ku gyarawa su sarki yaƙi za su fara yankota, wallahi za mu fara yankota. Amma muna fata ku gyara, ku daina zama kawai liability, kuna zama ku sai dai gwamna ya kyauta muku, ba ku kyauta muku wa. Kuma ina wa mai daraja gwamna addu'a, Ubangiji Allah wannan abu da ya kafa jihar nan, Allah ka sa ya zama in jihar nan alkhairi. Allah ka ƙara wa mai daraja gwamna albarka, ka ƙara ɗaukaka shi. Allah Ubangiji ka kare shi, ka tsare shi. Allah ka ba shi ikon da ya ci gaba da kawo ma jihar Zamfara ci gaba wanda ɗan jihar Zamfara bai taɓa ganin iri ne ba. Ya kare shi, ya kare mutunci ne, ya kare mutuncin iyalin shi don isa Annabi Muhammad Alƙur'ani.